Masallaci na Abuja, ɗaya daga cikin mataimakan limamai, ya ce ba magana ce ta Izala da ɗariƙa ba, magana ce ta hukuncin neman taimakon wani ba, ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Wannan jumla ta farko kenan, bari zan karanta ku ji. Ya ce ba magana ce ta Izala da ɗariƙa ba, ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Me kuke fahimta nan? Wato wace magana ce? A ya kudanta da maganar ne ko a fahimtar ku me yake nufi? Tun da ya ce ba magana ce ta Izala da ɗariƙa ba, ba magana ce ta hukuncin neman wanda ya taimakon wani Allah ba, to me? Mene ne? An taɓa shehunansu ko? Yawwa. Kun ga maganar da na daɗe nake faɗa, na ce wallahi, kun ga maganar manzo Allah da suke yi, wallahi ba shine a gabansu ba. Babban abin da ya dame su, da na fara gina magana na ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani, su kuma suna nema. Ba na neman taimakon Shehu Ibrahim Inyass, kuma suna nema. Ba na neman taimakon Abdulkadir, kuma suna nema. Wannan shine damuwa. Amma in maganar manzon Allah ne, wala sun yi maganganun da sun ci mutuncin manzon Allah bila adadin a littattafansu, amma bakinsu. Kai, a tarihin duniya duk wanda aka sare kansa ko aka tsire shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba da sunna cikin duk suwaye ne. Su Allah suwaye su. A Kano duk wanda suka zagi manzon Allah a Kano, akwai suna ɗaya wanda ya ce zai take kan manzon Allah in ya fito da kabarinsa a Madina, wane ne shi? Abdul Inyas, bawan Inyas, dan ahli sunna ne. Abdul Jabbar da ya dinga maganganu na fara wa manzon Allah, ya kira shi taure, ya kira shi baba kuje, ya kira shi ne ba sufi ba ne. Kai, waɗanda a Kano suka aka kira gidansa za a kona ɗin nan, ga hoton ya sa cikin ne ne shi. Kai, hatta su ɗan abin ɗan anti wanda a fili suka fito suke cewa kowa Allah ne, daga ina suka fito? Daga ɗariƙa. Wanda ya fito yake cewa in manzon Allah ya zo, kai kana gaban shehinka, in ka bar shehinka ka je gaban manzon Allah, a ranar an fitar da kai daga hadara. Ke ba ruwanka da manzon Allah, kai shehunka ne a gabanka, gashi na bidiyo. Wannan ne da ya ce maka wai manzon Allah ne a gabansa. Ga shehin ɗariƙa a Ghana ya ce mu in kana tare da mu ko baka sallah za mu baka aljanna. Akwai walakanci wannan ba ma manzo Allah ya walakanta ba, ayoyin Qur'ani duka ya walakanta su. Aqimu salata, aqimu salata, nawa ne a Qur'ani? Amma duk yayi buji buji da su. Wannan ne zai kare maka ya ce wai dan manzon Allah yake magana, dan manzon Allah. Shehu Tijjani ya walakanta sabon manzon Allah, ya ce duk wani wali daga Annabi Adam har zuwa tashin kiyama ya take shi da digadigansa. Abubakar ba wali ba ne, Umar ba wali ba ne, Usman ba wali ba ne, Ali ba wali ba ne. A iyakan walittaka shiga aljanna, magana ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Talha fil janna, Zaid fil aljanna, je dinga irga su. Amma yau ga wani ya ce ya take su, kuma wannan ne da ce maka wai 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 akwai manzo Allah gabansa. Shi waye suke yakan mu in mun ci ayi sunnan manzon Allah? In mun dage wandon mu su ce kai ustazu sake wandon ka tsallaka ruwa. In mun ajiye gemu su ce bunsuru mai gemun iska. Kai, waye a shekara 18 da suka wuce, kai shekara 30 da suka wuce, a gabana a nan Bauchi a tashan Babiyo ya yi waƙa ma 'yan izala akan maganan gemu, ya ce ɗan izala mugun bawa, jakin banza, la'ananne, bunsuru mai gemun iska. Baɗari ne yana nan da ransa a Kano. Tijjani Kana Rawi shi ya yi, Tijjani Kana shi wannan waƙa, ya ce ɗan izala bunsuru mai gemun iska, a gabana aka yi. Gemu sunan wane ne? Yanzu in mutum ya tsaye da gemu ya zama ɗan iska kenan.
Ce ya sai nono ya bai wa babarsa. A gaba na kai wannan. To, ku ne yanzu kuna ce mana kuna son manzon Allah ko? Mu da rayuwar mu gaba ɗaya ta ƙare, muke fata kuma ta ƙarisa akan kare manzon Allah da sunnarsa. Shi ne za ku haɗa mu da jahilai saboda.